An doke tawagar Brazil karo na biyar a wasan neman shiga gasar kofin duniya da za a 2026, sakamakon da Paraguay ta ci ɗaya mai ban haushi. Ita kuwa Argentina ta yi rashin nasara 2-1 hannun Colombia wasan neman shiga wasannin da za a Amurka da Canada da Mexico a 2026. Da wannan sakamakon, Brazil mai kofin duniya biyar tana ta biyar a teburin kudancin Amurka, wadda ta ci wasa uku daga kara takwas da ta yi. Ita kuwa Colombia ta ɗauki fansa kan Argentina, wadda ta doke ta wasan ƙarshe ta lashe Copa America wata 2 da ya wuce. Karo na biyu da Argentina ta rashin nasara fafa ta 18 tun bayan da ta ɗauki kofin duniya Qatar a 2022. Tsohon kocin Chelsea Mauricio Pochettino ya karɓa aikin horar da tawagar Amurka, kamar da hukumar ƙwallon kafar ƙasar ta sanar ɗazun nan. A watan Mayu aka raba gari tsakanin Chelsea da Pochettino bayan kaka ɗaya da ya ja ragamar ƙungiyar Stamford Bridge. Pochettino ya horar da Tottenham a Premier League da Paris Saint-Germain a Ligue 1. Kocin rikon ƙwaryar tawagar Ingila Lee Carsley ya ce ba zai buɗe baki ya roƙi a damƙa masa aikin ba, bayan da hukumar ƙwallon kafar Ingila ke auna ƙwazonsa wadda ke neman wanda zai mai gurbin Gareth Southgate. Ingila ta ci wasa biyu a jera Nations League, da wanda ta ci Finland 2-0 a jiya Wembley ƙarƙashin Carsley. A riƙe ne ci ƙwallayen wanda ya buga wa tawagar wasa na 100 shine kan gaba a yawan cin ƙwallaye a Ingila da 68. Likitan tawagar Norway ya ce kyaftin ɗin Arsenal Martin Odegaard zai jinyar kusan mako 3 ko fiye da haka. Odegaard ya ji rauni a Nations League ranar Litinin da Norway ta doke Austria. Ranar Ladi Gona za ta ziyarci Tottenham domin buga wasan hamayya a Premier League mako na huɗu. An kuma dakatar da Declan Calafiori mana jinya. Daga ƙarshe, Birtaniya ta doke Finland 2-0 a gasar ƙwallon tennis ta Davis Cup da suka kara ɗazun nan. Sai ranar Juma'a ne Birtaniya za ta kece reni da Argentina da kuma Canada ranar Ladi a fafata a rukuni na huɗu. A jiya Ingila ta doke Finland a ƙwallon ƙafa a Nations League da cin 2-0.